رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Bayan haka, yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da haɗuwa da ku a daidai wannan lokaci daga wannan tasha ta mu ta Albani TV, kainuwa da shan Allah, ƙarshen wannan shiri namu na Ramadana a tarihi. Wannan shine turmi na takwas a cikin wannan jeren giya insha Allah. Kamar yadda masu bibiyar mu suka gani, muna ci gaba da kawo muku wasu bayanai takaitattu akan wasu muhimman al'amura da suka faru a cikin watan Ramadana a tsawon dubbai ko ɗaruruwan shekarun tarihin dauloli da thakafa ta musulunci. Allah Ubangiji ya samu dace. A yau insha Allahu za mu yi takaitaccen bayani akan wani cikin bayin Allah cikin Ahlul Baiti wanda aka haifa a watan Ramadana, daidai 8 ga watan Ramadana, shekara ta 83 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wannan bawan Allah ba kowa ba ne illa Ja'far ibn Muhammad ibn Ali ibn Hussein ibn Ali ibn Abi Talib, wanda aka fi sani da suna Ja'far as-Sadiq. Haka ake mishi take. An haife shi ranar 8 ga watan Ramadana a shekara ta 83 bayan hijira. Sunan shi Ja'far ɗan Muhammad, Muhammad ɗan Aliyu ɗan Husaini ɗan Aliyu ɗan Abu Talibin. An haife shi a garin Madinar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ja'far ibn Muhammad yana daga cikin mashahuran Ahlul Baiti wanda suka ƙware a wajen ilimi na fiƙihu da ilimi na ainihin wato sauran fannonin addinin musulunci, wanda kuma ya gamu da malamai manya da suka koya mashi karatu, kamar irin su Muhammad ibn Shihab Zuhri, kamar su Ubaidillah ibn Abi Rafi, kamar Urwatu dan Zubair, kamar Ata ibn Rabah, kamar Muhammad ibn al-Munkadir. Sannan kuma har ila yau ya karantar da manyan ɗalibai wanda suka zama manyan malaman musulunci. Daga cikinsu akwai Abu Hanifata an-Nu'man ibn Thabit, akwai Malik ibn Anas, Imamu Darul Hijra, akwai kuma ɗansa wanda ake cewa Musa al-Kazim. Waɗannan sa daga cikin manyan ɗalibansa mashahurai, baya ga irin su Yahya ibn Sa'id al-Ansari, baya ga Sufyan al-Thawri da Shu'ba ibn al-Hajjaj da Yahya ibn Sa'id al-Qattan. Wannan bawan Allah wato Ja'far ibn Muhammad yana daga cikin manyan mutane da tarihi ba zai manta da su ba a tarihin addinin musulunci da tarihin Ahlul Baiti da tarihin ilimi. Allah ya masa faɗin ƙirji da faɗin ilimi da karamci da yawan sallah da haƙuri da juriya da kuma wato jarinta da aiki da ilimi. Yana daga cikin manyan mutane da aka san su a tarihi wanda kuma ko da yaushe ake ambatan su. Allah Ubangiji ya gafarta mai, Allah Ubangiji ya saka mashi alkhairi. Ya rasu ne kuma a watan Shawwal a shekara ta 148 bayan hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma kabarinsa yana Baqi'ul Gharqad, wacce ke ainihin wato nan a ƙasar Madina. Abin da ya kamata mu ƙara a wannan tarihi shine cewa Ja'far Sadiq ba ɗan shi'a ne irin wannan aƙida ta shi'a ta ɓata ba, kuma ba shi ya kafa abin da 'yan shi'a masu mummuna aƙida suka kafa ba. Malami ne cikin malaman musulunci, jarumi ne cikin jaruman bayin Allah, kuma ɗaya ne cikin Ahlul Baiti mutanen kirki, kuma kamar yadda muka ji malamansa da ɗalibansa duka suna cikin tawaga Ahlus sunna. Amma yana ɗaya daga cikin mutanen da 'yan shi'a imamiyya suka ware su, Suna ambatansu a matsayin limamai da suke cewa a cikin tafarkinsu guda 12, wanda wannan ƙire ne nasu, zubi ne nasu, tsari ne nasu, wanda ma anzalallahu biha wa ma anzalallahu bihi min sultan. Wannan yana da kyau mu fahimta game da al'amarin wannan bawan Allah Ja'far ibn Muhammad rahmatullahi alaihi. Malami ne na sunna, malami ne masani, ahlul baiti ne, abin ƙauna ne, abin girmamawa ne. Allah Ubangiji ya ƙara masa yadda da aminci. Baya ga wannan akwai wani malami shi ma wanda shi kuma Allah ya mishi rasuwa a daidai wannan wata na ainihin Ramadan, a daidai irin wannan rana ta 8 ga watan Ramadan a shekara ta ainihin wato 273 bayan hijira, shekara ta 273 bayan hijira, Allah ya rasuwa wa al-Imamu Ibn Majah al-Qazwini. Al-Imamu Ibn Majah al-Qazwini sunansa Abdullah ibn Muhammad ibn Yazid ibn Majah. Ana cewa Majah da ha'u sakat, ana kuma iya cewa Maja da ta'un marbuta, duka ya halasta a faɗa haka. Asalin shi mutumin garin Qazwin ne. An haife shi a hijira tana da 209 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Malami ne mashahuri cikin malaman hadisi. Littafinsa Sunan Ibn Majah shine littafi cikon na shida a cikin littattafai da ake kira da suna al-kutubu sitta, ko kuma ka ce shine cikon na huɗu a cikin littattafai da ake kira da suna al-kutubu ko as-sunanul arba'a. In an ce kutubu sitta, sai ya zama tare da Bukhari da Muslim da Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i, sai kuma shi Ibn Majah. In kuma an ce al-kutubul arba'a, sai ka cire waɗancan guda biyun na farko, ya zama wato an ce sunan arba'a, sai ya zama sunan Abi Dawud, sunanu ko Jami'u Tirmidhi, sunanu An-Nasa'i da kuma sunan ta Limamu Ibn Majah Al-Qazwini rahmatullahi alal jami. Wannan malami daga cikin malaman sunna, Abu Abdullah, afwan, na ce Abdullah, Abu Abdullah Muhammad ibn Yazida Al-Qazwini, wanda ba ɗaya ne daga cikin manya-manyan malaman musulunci mashahurai wanda ake ambatansa, ake ainihin wato amfana da littafinsa. Ibn Majah yana da malamai da suka koya masa karatu. Daga cikinsu akwai irin su Ibrahim ibn al-Munzir, wanda ɗalibin Imam al-Bukhari ne, akwai Muhammad ibn Abdullah ibn Numair, akwai Jubara ibn al-Mughallis, akwai Abdullah ibn Muawiya, akwai Hisham ibn Ammar, akwai Muhammad ibn Rumhin da kuma Dawud ibn Rashid. Waɗannan sa daga cikin malamansa da ya riwaya daga gare su. Sannan a cikin ɗalibansa akwai Ahmad ibn Ibrahim al-Qazwini, akwai Ali ibn Sa'id ibn Abdullahi al-Ghaddani, akwai Abu Tayyib Ahmad ibn Rauh al-Sha'rani, akwai Ishaq ibn Muhammad al-Qazwini da wasu waɗanda ba wannan ba cikin ɗalibansa. Malamai suna masa kirari kamar da Abu Ya'la al-Khalili ya kawo cewa huwa thiqatun kabirun muttafaqun alaihi muhtajjun bihi lahu ma'rifatun bil hadithi wa hifdhun, irtahala ila al-iraqaini wa Makkata wa Shami wa Misra wa Rai. Yace malami ne amintacce mai girma, malami ne da kowa ya amince da shi, ana kafa hujja da shi, yana da sani mai faɗi da hadda ta hadisi. Yace ya bar garinsu na Qazwin ya tafi Iraki guda biyu, wato Kufa da Basra kenan. Sannan ya tafi ƙasar Misra, ya tafi ƙasar Sham, ya tafi ƙasar Makka, ya tafi ƙasar Rayu. Haka Muhammad ibn Tahir yake cewa ra'aitu libni Majah bi madinati Qazwin tarihan, na ga littafin tarihi na Ibn Majah a garinsu na Qazwin, alal rijali wal amsar, yayi tarihin mazaje, yayi tarihin garuruwa. Yace ila asri, yayi tarihin har zuwa zamanin da ya rayu. Wa fi akhirihi bi khatti sahibihi Ja'far ibn Idris, cewa a ƙarshen littafin an rubuta da rubutun hannun wanda ya rubuta cewa mata Abu Abdullah yawmul ithnaini, Abu Abdullahi Ibn Majah ya rasu ran Litinin, wa dufina yawmul thulatha, an rufe shi a ranar Talata, 8 min Ramadan, 8 ga watan Ramadan, shekara ta 273 bayan hijira. Wa salla alaihi akhuhu Abubakar wa tawalla dafnuhu akhwahu Abubakar wa Abu Abdullah wa ibnuhu Abdullah. Waɗannan mutanen su suka yi mishi jana'iza bayan rasuwarsa, Allah Ubangiji ya gafarta masa. Wannan haditha ta Ibnu Majah ita ma a daidai wannan lokaci ta ainihin wato faru, kasancewar shi ɗaya daga cikin malaman musulunci mashahurai, ɗaya daga cikin a'immatu sunna, ya zama abu mai muhimmanci a ambace shi a daidai wannan lokaci kuma a yi masa addu'a da fatan Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta masa shi da sauran malamanmu. Baya ga wannan kuma, tunda muna da sauran lokaci, bari na ambata mana har ila wata haditha daga cikin hawadith na Ramadan a daidai irin wannan lokaci, a irin wannan rana ta 8 ga watan Ramadan, wanda ya faru a shekara ta 665 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan kuma shine hisar, wato siege, ko a ce tarewa da halifan daular wato Mamalik mai suna Al-Zahiru Baibars Al-Bandaqdari ya tare garin Akka, ya yi musu ƙofar rago a daidai wannan lokaci a shekara ta 665, wanda ya dace da shekara ta 1267 ta miladiya. Wannan hisar ɗin ya fara wato ya fara tun ya faru ne ta ƙarƙashin jagorancin shi wannan sarki, wanda ya samu labari a lokacin yana ƙasar Dimashka cewa wasu mutane cikin Turawa sun kai farmaki cikin dare ga musulmai a garin Akka, kuma sun shiga ƙasar, sun yi ɓadda bami, sun sanya suturar musulmai, sun yi ɓarna ba 'yar ƙanƙanuwa ba. Hankalin shi ya tashi cikin daren da ya samu wannan labari. A wannan lokaci ya fita ya kama hanya cikin ainihin wato rundunarsa, har ya kai ƙarshe ya tarar sun fita daga garin, ya bi ya kama su ɗaya bayan ɗaya.
رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد.